12, a cikin mutum 12 mutum ɗaya ne ya fita. A cikin mutum ɗaya ne ya fita wanda babu da ya faru mishi, an ciro mutum biyar.
Sun mutu.
Ana yin mutum bakwai yanzu. Haka wannan dole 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 kuma wato mutane na haƙƙin su, tunda an zalunci bayan Allah. Iyayensu da komai da komai an zalunce su. Muna neman gwamnati Allah ta bi wannan bayan Allah haƙƙin su.
Sun sa masu
Gidan ma da aka shekaran jiya aka zuba kankare. Amma ga shekaran jiya aka zuba, jiya aka zo aka fara gini, yau aka fara gina gurin. Kamata a ce gurin kamata a ce sai sati ɗaya an ba shi ruwa shi iska, an ba shi ruwa.
An yi masa gaggawa.
An mai gaggawa, sai aka ba shi shekaran jiya ana yin kankare, jiya kuma aka kaga dole aka samu tsaya. Ha ko menene alai mai guri ne. Tun ga ai an zalunci bayan Allah, mu talaka ne, dole an zalunci abokan mu, abokan aikin mu.
To yanzu
Eh, mun zo aka zo ana ta ihu, mutane aka ce guri ya zo ya rubuce, an yi hawa biyu, hawa biyu, kuma shekaran jiya aka ɗora ɗaki. Kuma ƙa'idar ɗakin aka zo ya sai ya yi an yi sati ɗaya, wasu ma sai ya yi kwana 10, kuma aka ma sai ana mai ban ruwa. Amma kuma ni dai ban sani ba ko an mai ban ruwa ko an mai ban ruwa, amma kwana ɗaya aka zo aka fara ɗaki, aka zo aka fara ɗora gini. Amma ƙa'ida bai kamata a zo ɗora gini ba. Kuma kankanin da aka zuba na duka kuɗi ake sa, amma shi uku ya zo ya sa. Kuma gaba ɗaya gurin duk wanda ya zo gurin ya san gaba ɗaya kallon gurin da an zo da mun zo mun fasa guri, zamu guri ya fashi, ba maganar siminti, gaba ɗaya bai siminti ba gurin nan.
Shekaran jiya aka yi ɗora ɗakin ɗin hawa na biyu. To bayan an ɗora ɗakin ɗin hawa na biyu shekaran jiya, su kuma yau suka zo domin su ci gaba da aikin su. To bayan sun zo suna aiki, to shine sai yaron da aka zaro da shi yake ba da wannan bayanin.
An samu mutum ɗaya da raye?
Farko kenan.
Na'am,
Shi aka fara zaro a daidai can gurin.
Na'am.
To sai yake cewa lokacin da suka zo aikin, sun je sun hau sama kenan hawa na biyu. Bayan sun je sun hau sama hawa na biyu, sai suka sauko hawa na Na ƙarshe kenan.
Ƙarshe. Na'am.
To suna nan kawai sai suka ji sama ta fara motsi, a ƙasa ta fara motsawa, sama kuma ita ma ta fara motsi. To tun a nan ya ce kawai suka ɗan fara gaggaisawa da junansu, alamun kamar suna ban kwana da junansu kenan. To bayan yaron an yana ya ce dai kamun dai gidan ya gama shi dan nesa, ya ce a gabansa ya ga lokacin da ɗaya kansa ya fashe. Shi yaron shi aka fara zarowa gaskiya. To sai ba da bayanin sauran inda suke, ya ce akwai ragowar mutane a nan guraren, su 11 ne. Ya ce akwai ragowar mutane a nan gurin, suna nan gurin. Bayan an zaro yaron, sai aka tafi da shi asibiti. Ana dai tonawa, ana tonawa, a daidai can gurin sai aka zaro mutum biyu, sai aka zaro mutum biyu daidai can gurin. Bayan an zaro mutum biyu daidai can gurin, to sai aka zaro su a dunkule. To akwai wani ana ce masa Yelo, shi kuma ɗayan akwai injiniya a jikin sa, shi ma yana ciki. To akwai injiniya a cikin su, har da injiniya aka samu aka zaro a can gurin.